Sweet home, man. Thank God.
Ah, Salim, my son.
Dad.
Ya America?
Lafiya kalau, Daddy, ya kake?
Lafiya kalau.
Hi, thank you very much. Na miss ɗinka, Daddy.
Ya America?
Hi, Daddy, America cool, man. Kawai dai ba dan na miss ɗinka ba ma ba zan da wallahi.
I like it.
Amma zan koma very soon.
Ba damuwa. Ku je.
Waye wannan ne?
Kai malam, ka matsa mana.
Wow. Damn, man.
Kai makaho ne?
Ke makauniya ce?
Damn, ni ba makauniya ba ce, kai ne dai makaho.
Ni ba makaho ba ne, sai dai in ke ce makauniya.
Kana da hankali kuwa?
Kina da hankali kuwa?
Zancen banza.
Na biyo hanya kin zo ki tsaya mun hanya, ke wace ce?
In zo ka zo, kana gaya maganan banza?
To hell with you.
Get out.
Yawwa. Zauna mana.
Na gajiya.
Ya lafiya. Awo, ya baban naka?
Lafiyan shi kalau. Dama shine ce na kawo maka wayannan fasu.
Ka wallahi hakan na ji daɗi sosai. Kaga tunda ka zo, ai sai ka bani labarin America ko?
Alhamdulillah, na kammala.
To ya yi kyau. To kuma yanzu me kake so ka yi?
Eh, dama datina ne ce tunda na kammala karatu sai in zo in taya shi wajen tafiyar da harkokin shi na kamfani.
Masha Allah, abin ya mun daɗi sosai. Wannan tunani na mahaifinka ya yi kyau. Dama Hausawa sun ce kyan ɗa ya gaji mahaifin shi.
Gaskiya ne.
Ya yi kyau. Sai dai kuma gashi ka zo, ina so in yi tafiya.
Okay.
Abin da zai faru shine ka ce mishi in na dawo daga tafiya zan zo na same shi.
To shikenan. Zan gaya mishi.
To ya yi kyau.
To sai an jima.
To ba damuwa.
Kai ne kuma a nan?
Ke ce a nan kuma?
Kai?
Ke?
Wai kai wane ne?
Wai ke wace ce?
Wai me yasa kake ta bina ne?
Uncle, wannan yarinyar tun safe take bina.
To haka ne?
Baba, dariya ma fa kake.
Au. Dama babanki ne shi?
Da babanka ne?
Kenan uncle. Ina so zan tafi, abokanai suna jira na saboda akwai ɗan yanda za mu je da su. Sab Johnny.
Zo nan, zo nan, zo nan. Ai abokan naka za su iya jiran ka. Dama wannan shine Salim wanda nake baki labarin shi, yana America yana karatu. Na san za ka manta ta. Safiya ce.
Safiya? Wannan yarinyar ke ce kika girma haka? Amma dai ina fata kin daina kiriniyan nan taki.
Wallahi billahi bana so. Baba, ka faɗa mai ya daina tsokana.
To banda abunku ku da muke so mu haɗa ku mu muku haɗin gida, amma tun yanzu kuna rikici, to ya kamata ku koyi haƙuri. Kun ji ko? Kaga Salim, sai na zo ko? A gaya mishi.
Bye.
Yawwa.
Sakamakon yaba hankalinka da muka yi, sunanka ya fito daga cikin jerin sunayen wanda gwamna yawa alfarma. Ma'ana, yau za ka bar gidan nan. A gidanka za ka kwana, ka sami 'yancin kanka.
Idan na bar gidan nan, ina zan je?
Me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi shine duk mutanen da na sani in sun gani ma ba za su iya gane ni ba. Kuma da yawa daga cikinsu ma yana ganin yanzu sun mutu. Idan ma suna raye sun canja wurin zama, kuma ni ban san inda suka koma ba.
Ba ka tunanin hakan ka samu dama da za ka je ka sake wata sabuwar rayuwa ne? Ka sa hannu a nan, sai ka je za su baka kayan.
An ce kana kira na.
Eh, ina kiran ka.
Ina fatan dai lafiya.
Lafiya kalau ɗana.
Masha Allah.
Na kira ka ne ina so mu yi wata muhimmiyar magana tsakanina da kai.
Ina fatan dai lafiya. Alhamdulillah.
Ina so in shaida maka cewa na maka mata ne.
Mata kuma, Daddy?
Kwarai.
Ni ai ba ni da ra'ayin yin aure a yanzu, Daddy.
Ko me dalilin yin haka?
To Daddy, yanzu dai abin da za a yi, ina buƙatar lokaci domin na yi shawara. Na ɗan yi tunani a kai. Ko Daddy?
Me dalilin ka na yin aure? Ka riga ka girma, a wannan shekarun ya kamata a ce tuntuni kana da mata.
Daddy, kawai dai ni ban da ra'ayin shi ne a yanzu.
To shikenan, bari in shaida wa Alhaji Kabiru kawai ya ba wa yarsa wani.
Aiki Safiya? Ita ce kai mun mata?
Kai fa ka ce yanzu ba za ka yi aure yanzu ba. To me naka na cewa kaza ka zauna dai ka zama a tuzurinka kawai.
A'a Daddy, a'a Daddy, wallahi sorry, na amince. Safiya aishi.
To shikenan, Allah ya albarka.
Ai Daddy, a wannan lokacin namu yanayin da ake ciki, idan yaro ya kai shekara 18, Daddy, ya zama kuma zai iya bambance tsakanin baki da fari. To ina ga ai abin da ya rage Allah ya mishi aure. Na amince Daddy. Zaɓin ka ai shi ne nawa. Wallahi duk sai.
To shikenan, Allah ya albarka.
Yawwa, that's my dad.
Me ya faru ya ƙasar da motar?
A kullum na zo wajen nan sai na ɗaga hannaye na sama saboda mahimmancin wannan gurin a wajena.
Saboda me?
Saboda a daidai wannan lokacin, a daidai wannan wajen motoci guda biyu suka zo wucewa. A dalilin haka zuciyoyi guda biyu suka haɗu. Ta dalilin haka na faɗa kogin ƙaunar masoyiyata. Hakan da nake yi, godiya nake yi ga Allah da ya ƙaddara saduwar mu.
Kai dai baka mantuwa.
Ya zan yi in manta?
Jin kunya. Kallon so nake miki, idanuwa na so ke faɗa mini da kyau kike. So nake maka, idanuwa na suke faɗa mini da kyau kake, Da kyau kike. Da kyau kake.
Jangwarzo, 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 Jangwarzo.
Malam lafiya?
Barka dai.
Me ya faru? Malam lafiya?
Alhaji nake so in gani.
Alhaji ka zo gani, dube ka. Dukun dukun sai wari kake yi. Wai ka zo ka ce kana son ganin Alhaji.
Kai haƙuri bawan Allah. Akwai dalilin da yasa nake so in gan shi ne.
Malam ina zuwa, idan taimako kake so ina zuwa tukunna. Ka yi haƙuri kawai ka kama gaban ka. Ina zuwa. Ungo ya haƙuri.
A'a. Ba kuɗi nake nema ba, akwai alaƙa tsakanina da shi.
To za a yi da gaske, na ga abin naka zuma ne kai sai da wuta. Ina zuwa. Fita. Na ce fita. Ba za ka fita. Fita. Fita.
Mai gadi lafiya?
Allah ya san da zuwa. Wannan bawan Allah ne wai ya dage lalle sai ya ganka. Na gan shi dukun dukun har sadaka na bashi ya karɓa ma ki karɓa Alhaji.
To bawan Allah, an sadaka kake nema in ya baka ai kamar ne na baka.
To
Alhaji, ba sadaka nake nema ba, ni ne Jangwarzo.
Jangwarzo? To, Malam Musa, ka shigo da shi ciki.
A bashi Alhaji. To.
Na tabbata Salim zai so ya ganka dan yana da labarin ka ƙwarai da gaske. Salim! Salim! Salim!
Daddy!
Zo.
Zo.
Eh. Matso. Wannan bawan Allah ne, shine wanda ya sace ka kuma ya dawo da kai lokacin kana. Sunan shi Kamal Ya'u, amma mutane sun fi sanin shi da Jangwarzo.
Wannan ya ɗan ta'adda ne. Shi ne wanda ka taɓa bani labari ya sace ina ƙarami.
Amma a da alin nadama da sabuwar rayuwa bai kamata mu bashi ya tagayyara ba. Da haka zai zauna da mu a nan a gidan nan. Kaga baya da tudun dafawa.
Gaskiya daɗi akwai matsala. Gida mai kima da daraja irin wannan a ci wannan ɗan ta'addan yana rayuwa a ciki. Gaskiya ni ban yadda ba. Ni ban yadda ba.
Alhaji, Salim yana da gaskiya. Zamana a gidan nan bai dace ba. Ba ni da gurbi. Dama rayuwata ta zo ƙarshe. Zan je in samu wani guri in zauna. In ya so har mutuwa ta riske ni na can.
Kar ka manta, Ba don sanadiyarsa ba da yanzu ba mu san yadda kake a duniyan nan ba, ko a mace ko a raye. Idan ma kana raye da to a matsayin ɗansa za ka tashi. Amma sai Allah ya sa ya dawo mana da kai bayan na yi baƙin cikin rasa ka matuƙa. Saboda sai da muka shekara 20 kafin mu same ka. Shi ya sa na saka a raina fiye da komai a faɗin duniyar nan. Don haka ka sa shi a ranka. Zaman shi a gidan nan an riga an gama. Ina fatan ka fahimta. Ka zauna abinka kamar ɗan gida. Kar ka damu da abin da Salim ya faɗa maka. Ka san yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Don haka ka yi haƙuri. Za a nuna maka wajen da za ka zauna.
Ai sai ka sha ko.
Bari kawai. Ni ba zan sha ba saboda gaba ɗaya ba ni da appetite.
Ahan, ban faɗa maka ba. Jiya ɓarawo ya shiga gidanmu.
Ya ɗauki wani abu?
A'a, masu gadi sun kama shi, aka danƙa shi ga 'yan sanda.
Ni kuma gashi mahaifina har masauki ya bashi a gidanmu.
Ɓarawon?
Wannan ya fi ƙarfin ɓarawo, ɗan ta'adda ne. Ɗan ta'addan nan da ake kira Jangwarzo.
Kai? Kar ji wannan mutumin nan da ya sace ka.
Shi fa.
Kai, amma zan so in gan shi saboda irin shaharar da aka ce yayi a wajen ta'addanci a baya. Kuma ka san ban taɓa ganin ɗan ta'adda ido da ido ba.
Amma kar ki so ki gan shi. Saboda kina ganin shi zaki cikin tsane shi.
A'a, ni ina son in gan shi.
Oh, haka ne? To shikenan.
Ai to sai ka sha ko.
Wannan shine ɗan ta'addan da yake son ki gani. Kin ga wannan hannayen nasa da suke riƙe da carbi? Allah ne kaɗai ya san irin mutanen da ya kashe.
Me kake nufi?
Kin ga, abin da ya faɗa gaskiya ne. So tari idan mutum ya aikata laifi, laifin yana bibiyan shi har ƙarshen rayuwarsa. Alhaki kwikwiyo ne.
Tunanina a da akan 'yan ta'adda ya sha bamban da na wannan. Na lura wannan mutumin kirki ne in har ya yi ta'addancin. Ba mamaki akwai dalili mai ƙarfi da ya sa shi ya yi.
Wannan zuciyar tashi ba abin da yake cikinta illa dafi, rashin imani da kuma ta'addanci. Tunda na ga kina so ki ji labarin shi ne, to idan kin gama kya same ni, ni ina falo.
Kin ga, kar ki bari ya dawo ya zo ya tarar da ke, kin ji ko? Ki je, kar ya fushi da ke, kin ji?
A'a, kar ka damu. Ban san me yasa ya kasa gane cewa kai mutumin kirki ba ne.
Zamanin ne ya riga ya lalace. Mutane da yawa ba za a iya yarda da su ba, saboda mutane yanzu tuban muzuru suke yi. Saboda haka Salim bai laifi ba. Amma yaushe kuka haɗu da shi?
Kwanaki kaɗan da suka wuce.
Akwai wata alaƙa tsakaninku ne?
Eh, an kusa baikon mu.
Allahu akbar. Na yi muku murna.
Wai kai baka da kowa ne a duniya?
Ina da kowa mana. Ai, ku ne komai a gurina.
Na kusa shigowa cikin gidan nan. Insha Allahu in na shigo zan kula da kai.
Safiya, zo mana.
To zan tafi. Amin.
Me haka? Me kake a jikin motata?
Gani ne wai motar ta yi ƙura, shine nake ɗan wanke ma ita.
Idan ta ga dama ta yi sahara ba kura ba. Ka fita daga harkar motata. Wai kai wani irin tsoho ne mai shegen nacin tsiya? Idan baka fita daga harkata ba, wallahi sai na yi maka wulakancin da baka taɓa zata ba. Sai zaman gidan nan ya gagare ka. Jangwarzo! Jangwarzo!
Lafiya kake ƙwalla min kira?
Jangwarzo, kamun sata.
Sata?
Kai, me yake faruwa?
Dadi, Jangwarzo ya mun sata.
Sata? Kai, Jangwarzo ba zai taɓa ɗaukan abin da ba nashi ba ne.
Dadi, wai me yasa kake bin bayan mutumin nan? Me yasa duk abin da na faɗa maka akan mutumin nan baka yarda? Shi kaɗai ya ga jakar kuɗi na a nan gurin. Dama tun da na ga wannan mutum yana goge min mota, na san akwai wani abu a cikin zuciyarsa.
Wannan ba hujja ba ce. Ka gan shi da idon ka ya ɗaukan maka?
Ni ko nake da hujja, dan ba wanda ya kusanci motar sai shi. Kuma dama na gaya maka, tsintacciyar mage ai bata mage. Kawai ka ɗauko jakata ka bani. Tsohon banza, tsohon wofi, barawo kawai. Idan ba haka ba, wallahi sai na haɗa ka da hukuma.
Salim, ko lokacin da nake zangar zuna ba na sata, sai dai in yi ƙwaci ido da ido. Balle yanzu da na zubar da komai, na daina ma satar. Ni ban ga kuɗinka ba, ban kuma san inda suka yi ba.
Ka jakarka. Ina zakan manta ta, ina ta neman, ina ta kiranka baka ji ba, shine na ajiye maka.
Jangwarzo, to Allah kai haƙuri ka yafe wa Salim. Yaro ne. Kuma ni na san na yarda da kai. Na san ba za ka aikata wannan laifin ba. Kai haƙuri.
Ba damuwa Alhaji. Komai ya wuce.
Kai kuma kar ka ƙara furta ma irin wannan mummunan kalaman dan ba irin tarbiyyar da na baka ba. Ka ba shi haƙuri.
Kai haƙuri.
Jangwarzo, kai haƙuri.
Ba damuwa. Shikenan Alhaji. Na so zamana a gidan nan ko da in dinga ganin ɗana da na haifa kusa da ni. Amma ina ganin abin ba mai yiwuwa ba ne. Saboda laifin da na aikata a baya ya sa ba wanda Salim ya tsana a duniya kamar ni. Haƙiƙa zamana a gidan nan ba abin da zai haifar sai ɗa mara ido. Gwanda in tafi, gwanda in tafi inda ba wanda ya san ni, in sake sabuwar rayuwa kafin lokacin da zan amsa kiran Ubangiji.
Oga.
Dambu, idan ka kenan?
Oga, ni ne a daren nan. Oga, ina kake nufin tafiya a wannan daren ne haka?
So nake in nisanci wannan gidan, Dambu.
Oga, na wani irin wauta ne haka? Ya za ka yi tunanin barin wannan gida mai ɗumbin arziki irin wannan?
Ni fa ina ganin kamar har yanzu gidan nan akwai ababen more rayuwa fa, ina za ka ji?
Wani irin rashin hankali ne wannan? Ai ba gidana ba ne, gidan Alhaji Sani ne.
A'a. To amma oga, ai ɗanka shine magaji mai wannan gidan ko?
Salim ba ɗana ba ne, ɗan Alhaji Sani ne.
Oga, na fa san komai. Wannan yaro fa ɗanka ne.
Ƙarya kake yi, Salim ba ɗana ba ne, ɗan Alhaji Sani ne.
To oga, ya fa kamata ka san cewa fa na san sirrin komai, ba abin da ban sani ba. To idan kana son ɗan nan ya ci gaba da zama lafiya a gidan nan, to fa sai ka biya min bukatata. Naira miliyan 1 kacal nake nema. Ka bani in ƙara gaba, kaga kenan 'yan wasa lafiya kuma 'yan kallo lafiya.
Kai haƙuri da mu, kar ka tona min asiri.
Ni ma ka rufa min asiri, ka bani in ƙara gaba, babu karebin dabo.
Dambu, idan kana tunanin cewa za ka samu kafa a gurina, to baka isa ba.
Zancen banza, ba komai. Oga, ban miliyan 1 nan ƙara gaba kawai.
Ina kake tunanin zan iya samun irin wannan kuɗin? Ba ni da su na ce.
Kuma ba haka ne. Oga, na san baka da miliyan 1, magana ta gaskiya. Amma ɗanka da Alhaji Sani ai suna da shi. Idan ka gaba za ka iya zuwa ka ce su baka miliyan 1 ba, ni ka ƙyale ni, zan je tambaye su da kaina.
A'a, kai haƙuri, kar ka tona min asiri. Kaji, dan Allah ka rufa min asiri.
To shi kenan oga. Na ji kuma na yadda ba zan je ba. Amma na baka awa 24. Zan dawo gidan nan da daddare gobe, ka bani wannan kuɗi in ƙara gaba. Amma baka sani ba a cuta ta a kwana lafiya. Kafi kowa sanin dambu. Dambu nake ba a ci na sai da ruwa wallahi. Awa 24.
Jangwarzo, yanzu duk taimakon da na maka ashe baka gani ba? Gaskiya ne abin da Salim ke faɗa. Baka canja ba, ka cuce ni, ka yaudare ni. Kuma yanzu zan haɗa ka da 'yan sanda.
Inna lillahi. Allah ya tsare ni da irin wannan mafarkin.
Alƙawari da muka yi da kai jiya. Ba ni kuɗi in ƙara gaba. Hanzarta.
Wai a ina kake tunanin cewa zan samu irin wannan maƙudan kuɗin?
A'a. Oga, kai kake da hanyar samun wannan kuɗi hanya uku. Na farko za ka iya sata, ko kuma ka tambayi Alhaji Sani ya baka, ko kuma ka tambayi ɗanka Salim ya baka. A
Ni ba ɗana ba ne, na gaya ma Alhaji Sani ne babansa.
Maganar banza. Sai ka gaya wanda bai san zancen nan ba. Ɗanka ne kuma ka bani kuɗin nan, idan ba za ka iya bani ba ni zan je in tambaye su da kaina, kamar yadda na yi alƙawari.
Kaga, dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah ka tona min asiri. Sakamakon ƙaddarar da ta faɗa kaina, magajin Alhaji ya mutu a hannuna. Na ɗauki ɗana na sa a madadinsa saboda Alhaji ya samu farin ciki da kwanciyar hankali. Yanzu yaron nan ya zauna a gidan nan hankalinsa ya kwanta. Kana nema ka tona min asiri. Kar ka yi mun haka.
To tun da su sun samu farin ciki, ni ma a faranta min rai mana. Miliyan 1 kaɗai fa nan ne ma.
Kaga, kar ka sani in aikata abin da ban yi niyyar yi ba. Ka sani in aikata abin da na bar shi a baya. Zan iya kashe ka.
Wallahi oga ƙarya kake, baka isa ka kashe ni ba. Amma tun da manufarka kenan, ni ma yanzu zan je in fasa kwai kowa ma ya ji labari. Kudirin ka kenan ko to ɗanka sai ya bar gidan nan, kaga tafiya ta.
Ka sake! Sake ni! Sake ni! Ka sake
Kai! Dakata!
A'a. Alhaji, barka da zuwa. Alhaji, dama ina son gama gaskiya. Wannan shine ya sauya maka ɗanka. Asalin ɗan da yake rayuwa a ƙarƙashin ka ba asalin ɗanka bai, ɗansa ne.
Na riga na ji komai. Kana so Jangwar zuwa baka kuɗi don kar ka sanar da ni cewa Salim ba ɗana bane ko? To ko shi Zangwarzon ne ya buɗe bakin sai faɗa cewa Salim ba ɗana bane, ba zan taɓa yarda da shi ba.
Alhaji, da ka tsaya ka
Baka da abin da zaka faɗa min. Kuma abin da nake so da kai, yau zaka bar gidan nan. Ko in kira maka 'yan sanda yanzu nan.
To shi kenan. Jangwarzo, ni zan tafi. Kuma kowa ya ci ladan kuturu sai ya yi masa aski. Haɗuwata da kai wajibi ne, na gaya maka.
Zaka bar gidan nan yau. Na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana?
Alhaji, ba na kisa. Allah yana gani. Ƙaddara ce ta faɗa kaina. Ɗanka ya mutu a hannuna. Kuma na ɗauke shi ne sakamakon ana so a yi wa matata aiki a asibiti. Amma ba kuɗi. Neman wannan kuɗin ne sa na ɗauki ɗanka. Daga ƙarshe da ɗanka ya zo ya mutu, sai na tausaya maka saboda na ji ka ce sama da shekara 20 Allah bai baka haihuwa ba. Shi ne na ɗauko na waɗannan musanya maka da shi. Amma ban yi haka da in cutar da kai ba.
Sama da shekara 25 ina ɗauke da ɗanka a matsayin ɗana, ya zama jini da tsoka. Ka bar gidan nan, don idan ina ganin ka zan tuna da baƙin cikin da ka sani. Ka bar gidan nan na ce. Wannan cin amana da butulci da wannan bawan Allah ya mun, har in koma ga Allah ba zan manta ba. Na rasa farin ciki na. Ashe shi ne makashin ɗana.
Yana hannunmu, mun riƙe shi. Idan kana da buƙatarsa za ka kawo mana naira miliyan 20 nan da awa 2. Idan ka kuskura ka gaya wa 'yan sanda, to tabbas rayuwar ɗanka tana cikin hatsari.
Daddy, Daddy, ka taimake ni, za su kashe ni, ka taimake ni, Daddy.
Hello? Salim, kana ina ne? Hello?
Za ka same mu a jejin da ke cikin gangare, ka kawo mana kuɗin nan. Ina gargaɗinka da kada ka sanar wa 'yan sanda, in ko ba haka ba rayuwar ɗanka tana cikin hatsari. Na gaya maka.
Hello, hello, hello.
Wannan adon mun yi shi shekara 25 da suka wuce, a zamanin muna 'yan fashi. Kai masu ne? To kai ɗan mene ne?
Daddy!
Ga kuɗin na kawo, ku bani ɗana in tafi da shi.
Daddy, kunce ni, kunce ni.
Mai kuɗi uban matsiyata, shi kuma marin da kai mun a nawa?
Tun da na ba ku kuɗi, ku bani ɗana in tafi da shi.
Ba kai sa ba. Marin da kai mun na ce a nawa? To kai ma yau za ka ɗanɗana kuɗanka, domin ni dambu ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Ka san wannan.
Ku taɓa shi, ku taɓa shi, ku taɓa shi. Daddy! Za su kashe. Za ku kashe. Daddy!
Shut up! Shut up! Shut up! Shut up!
You have to remain silent.
Ranar wanka ba farin cibi. Lokaci yayi da yanzu Salim zai san asalinsa.
Kar ka gaya mishi, ba na so ya san komai. Kar ka gaya mishi.
Salim, Jangwarzo shine ma'aifinka, ba ni ba ne ma'aifinka. Ya sadaukar da kai ne a sanadiyan ɗaukan ɗana da yi don ya ceto matarsa daga rashin lafiya. Ɗana ya mutu a hannunsa. Ganin halin da nake ciki shine ya sadaukar da kai a madadin ɗana. Shine ma'aifinka, Salim.
Dama shi kai ne mahaifina. Baba, ka yafe min da irin muzantawar da na yi maka a baya. Ka yafe min.
Salim, ni zan roƙi yafiya a gurinka sakamakon laifukan da aikata, kuma ina roƙon Allah ya yafe min sauran laifin da na yi a baya.
Baba, baba, na yafe maka duniya da lahira. Ni ba kai min laifin komai ba.
A'a, wannan sunan da kake kira na baba bai kamace ni ba. Ga babanka nan, shi ne babanka.
Baba, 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 baba! Ah! Zai mutu. Ya mutu.
Ka yi haƙuri, Salim.